Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka da muke ciki na wannan shekara ta 2024, wato 2024. Insha Allahu ‘yan uwa, a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin Musulunci na kuma ‘ya ga muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sali Al-Husaini. Insha Allahu Sayyada Hafsat za ta ci gaba da wa'a da tafsirin Alƙur'ani ne mai girma ta ne insha Allahu a rana ta 17 ga azumin Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da alheri, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu saurara daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da za mu ji daga bakin Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ما بعد، الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumin yau, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, rana ta 17 cikin watan azumi mai albarka na shekara 2024, wanda ya zo daidai shekara 1445 a hijiran Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Ba alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana. Na
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. كذلك يجعل.
يقول الله تبارك وتعالى: ومن يريد الله، يقول الله تبارك وتعالى: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. يقول الله تبارك وتعالى: Ubangiji Allah mai girma yana cewa, duk mutumin da Ubangiji Allah yana so ya saka imani a zuciyarsa, ya yi imani ko ya saka musulunci da shiryawa a cikin zuciyarsa, Ubangiji Allah zai faɗaɗa zuciyarsa, zai faɗaɗa ta da za ta karɓi dukkanin abubuwa na alheri kamar imani da yadda da Allah, yadda da ayoyinsa, da yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa. Su shine sai suka ce wa wannan wani tambaya da aka yi tambaya wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin mutumin da imani yana so ya shiga zuciyarsa ko yana so ya shiryu ɗin, akwai alamomin da za su bayyana na cewa imani ya fara shiga zuciyarsa ne? Akwai alamomi? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh akwai. To alamomi su ne kaman mutum, sai mutum ya ƙi duniya da rayuwar duniya, sai ya ga duniyan nan kaman ba komai ba, ko a wani yanayi yake, sai ya ga duniyan nan ita ba komai ba ne, sai ya ga kaga yana son lahira. Kowane irin aiki yake yana aiki don Allah ne kuma yana yin shi don lahira ne. Sai kaga mutuwa tun kan ta zo masa yana so kaman zai ga kanshi kaman shi zai mutu haka, yana ga kanshi kamar zai mutu, mutuwa ne kawai zai saka ta a zuciyar shi sosai. Kuma sai kaga yana ta shiri wa mutuwa, yana shiryawa akan shi zai karɓi mutuwa ko ta wani hali ta zo. To wannan shine alamomin mutumin da Ubangiji Allah subhanahu wataala yana so ya shiryar da zuciyarsa ya saka ta a fannin musulunci. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama. To duk wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala yana so ya kawar da shi daga hanya. To ka san shi musulunci da shiryawa da imani da rashin imani da kowane halin mutumin da zai shiga a ciki, wannan da yaddan Allah ne abu, ba hannun mutum yake ba, a hannun Allah subhanahu wata'ala shine mai tafiyar da rayuwar mutum. To don haka idan mutumin Ubangiji Allah baya bai rubuta shi daga cikin masu imani ko baya so ya shirya shi, to kullum sai kaga zuciyarsa a matse take, ka yana ga kaman ƙirjin shi haɗuwa yake yi, kullum yana cikin fushi, kullum zuciyar shi nan tana matsuwa, yana ga kanshi kaman ya fire sama ya bar duniyar nan, kaman ya fire sama yana ta wani abu. Wannan misali ne Ubangiji Allah subhanahu wataala ya buga ne akan mutane biyu, wanda mai shiryawa da mara shirye, da wanda baya cikin ba, wanda zuciyar shi ba a shirye take ba. To wannan kafiri da mumini kenan. Na'am. Kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala allazina la yu'minun. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai kan zan kai sanya Abubuwa ba na alhairi ba a cikin zuciyar mutanen da ba sa imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To, risa a nan Larabawa suka ce, menene ma'anar rijisa? Kamar matsuwar zuciya ko matsuwar abun nan girji. Mutum kullum sai ka gan shi a matsaye yake, kamar a takure, duniyar duk sai kaga ta zama mishi matsi, kamar mai baya jin daɗin komai a rayuwarsa. To babu, in an ce rijis ɗin, babu abun alheri kwata-kwata ne, shine ana kiran shi rijis. Wani malamai masu fassara kamar su Zamakhshari kuma suka ce rijisa ɗin aka fassara ta da menene? Aka fassara ta da cewa wannan azaba ne na duniya, kuma akwai wuta a lahira. Shine an ce rijisa ɗin shine azaba na matsuwan mutum, kullum yana matse, kullum yana shan wahala, kullum shi kaga duniyar shi, rayuwar shi duk kaman ba komai ba, shi kullum a takure yake. To shine azaba ƙarami na duniya, na rashin imani da Allah, da yadda da ayoyin Allah, da yadda da maganan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan an gane.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima. Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa wannan addini wanda kake ciki ya Muhammad shine hanyar gaskiya, ka riƙe ta mai kyau, hanya wanda bata karkacewa, wanda bata matsayi, bata jujjuyewa. To don haka shine hanyar gaskiya. To don haka Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ce haza dinu huwa dinul hanif wa tariq al mustaqim, ya Muhammad, ka riƙe shi mai kyau. Da fatan an gane.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Ubangiji Allah ya ce ya bayyana ayoyi ga mutane masu fahimta da hankulansu da zukatansu, wanda suka yi imani da manzon Allah su ne masu imani da hankulansu da zukatansu.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
To, wayannan mutane wanda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya shaida musu da imani, ya ce ya adana musu aljanna mai suna Darussalam. Aljanna mai Darussalam a ranar lahira, Ubangiji Allah shi ne sakamakon da zai musu. Aljanna wato tafi duniyan nan so 1000 ma zai kai. Aljanna fa ɗaya tafi duniyan nan so nawa. Don haka Ubangiji Allah ya ce, wa'innan wanda ya kwatanta su da imani, ya rubuta musu, koko zan ce zai ya adana musu da aljanna ta Darussalam ranar lahira. Kuma liyafa na baƙuntakansu a can a wajen Allah take. Allah ne ya ɗau nauyin liyafansu. Kuma bayan haka Ubangiji Allah shi ne mai musu nasara a dukkanin lamuransu. Da fatan an gane. Allah ya sa daga mu da daga su muke.
وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Ubangiji Allah shi ne mai nasararsu, kuma shi ne mai saka musu game da abubuwan da suka yi na imani da ayyuka da kyawawan ayyuka a duniya na alheri.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Wa yawma yahshuruhum jami'a, a ranar lahira, wato wannan magana ta ranar lahira ne. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ka ambato musu ya Muhammad, ka faɗa musu A ranar lahira, lokacin da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai tara bayunsa, wato halittu kaman aljanu da mutane, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala duka zai tara su, sai ya yi kira. Kiran nan ta ranar lahira ne, a lokacin da Ubangiji Allah yana ce, ya ma'sharal jinni wal in ya ma'sharal jinni qad istaksartum min al-ins, ya ku aljanu, ya ku aljanu, kamar yadda kun yawaita ɓata mutane masu yawa wanda kuka kaurar da kansu daga bauta wa Allah, kuka kauce kansu daga kusanci da Allah, kuma kuka ɗauke su kamar su ne mutanenku kuka amfana da su. To a nan sai su ba makawa ba mafita, sai su ce mutane daga mutane ba daga aljanu ba, su kuma sai su ce wa Ubangiji Allah babu yadda za su bi su kare kayukansu, don gaskiya a nan ta kullo, ranan gaskiya ce, ranan ba ranan ƙarya ba ce, ba ranan ɓoye-ɓoye ba. Sai su ce ya qalu wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Sai su ce ya Ubangijinmu, muka amfana da su ne a yayin da suka nuna mana hanyoyi na sha'awa na duniya wanda muke so, muna jin daɗin haka. Sai su kuma aljanu su ce menene? Rabbana istamta'a ba'duna wa qalu wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajjaltana. Sai aljanu kuma su ce ya Ubangijinmu, mu ma kuma mun amfana da su, mun samu amfani don cika burinmu na hana su yin bauta maka da hana su yin maka ibada, to nan burinmu ya cika. Don haka wa balagna ajalana allazi ajjaltana, muna amfani da su, muna amfana da su, suna amfana da mu har lokacin da ka ɗauko rayukanmu, har lokacin da ranmu ya kai, kwanakinmu sun ƙare, ka ɗauki ranmu, shine amfanin da mu ma mun samu a gare su, su ma amfanin da suka samu a gare mu. Na'am.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Sai Ubangiji Allah mai girma ya ce da ku wa'annan mutane da kuka bibiya wa aljanu, kuka biye musu, da ku mutane da kuka biye wa aljanu, da ku aljanu da kuka biye wa wa'annan mutane, kowannen ku ya amfana daga ɗan uwan shi, annaru maswakum, makoman ku wuta ne, wuta ce makoman ku, illa ma sha Allah, sai lokacin da Ubangiji Allah ya yadda da ku. To a nan wannan fassaran aya, annaru maswakum khalidina fiha, masu fassara suka ce khalidina fiha za su dawwama a cikin wannan wuta har abada, har abada. Shine a nan ma Zamakhshari ya ce illa ma sha Allah da ake cewa sai lokacin da za a cire su daga wuta. To yayin da ana azabtar da su daga wuta, za a ƙara fidda su daga wuta, sai a kai su wani babban jeji. Jejin nan akwai wani ruwan da ana kiran shi zamharir. Shi zamharir kuma wata azaba ce mai tsanani wanda tafi inda suke da. In a lokacin da aka saka su a cikin wannan azaba, suna ta gwammata, suna gwammatan cewa da a ce suna wannan azaban su na wuta na dama. To don in sun samu lokaci a cikin azaba a wuta, sai Ubangiji Allah ce a fidda su a kai su wadil zamharir. Sai ya ce a kai su can jeji na zamharir din, a cuccusa su a ciki. In an cuccusa su a cikin wannan jejin, to don tsabar wahalan su na daɗin tafi na wannan ɗin tafi na da, sai su gammata cewa gwara musu wutan da suke cikinta akan wannan jejin da suke ciki. Allah ya kiyace mu, ya kare mu. Allah ya kashe mu da imani.
إن ربك حكيم عليم.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana ce ai Shi yana mai hikima ne ga bayinsa. Dalilin da yasa yana yayi haka, hikimarsa shi shi kaɗai ya santa, ba mai sani, ya bar wa kansa shi kaɗai, kuma alimun masani ne ga halayen bayinsa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka ne Ubangiji Allah ya ce, kamar yadda ya yi wa aljanu waliyai daga mutane, mutane ya yi musu waliyai daga aljanu, haka azzalumai ma ya yi musu waliyai azzalumai kamar su. Mutum idan yana zalunci, in yana zalunci, Ubangiji Allah sai ya kawo mishi azzalimin da ya fi ƙarfin shi, kamar shi yadda yake cutan mutane, azzalimin nan kuma sai ya cuce shi. Don haka aka sai na Ibn Abbas ya ce, iza radiyallahu an qaumin walla amrahum khiyar, to walla amrahum al-khiyar. To idan mutane Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala suna alheri, suna adalci, suna biyayya wa Allah, suna tsoron Allah, to Ubangiji Allah zai kawo musu shugabanni masu alheri wanda za su yi musu adalci. Amma idan mutane su ma ba su ji tsoron Allah ba, to Ubangiji Allah sai ya kawo musu azzalimai da suka fi ƙarfinsu. Domin Malik bin Dinar ya ce ya taɓa karanta a wani takarda ta hikma, ya ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inni malikul muluki, ni ne sarkin sarauta, sarkin masa a wannan sarakuna, ni ne sarkin sarakuna, wa ni ne sarkin sarakuna, kuma zukatan sarakuna duk a hannuna suke, duk wanda faman ata'ani ya ce ja'altuhum alaihi rahma, duk kuma wanda ya mun biyayya, ya ji tsorona, ya bi umurnina, to wa'annan shugabanninsu zan maido musu rahama ne gare su, kuma masu adalci. Amma kuma idan mutane sun ƙi jin tsoron Ubangiji, sun ƙi tsoron Allah fa, sai Ubangiji Allah ya aiko musu da shugabanni wanda ba su da adalci, ba su da tausayi a zukatansu. Kamar yanzu rayuwarmu da muke ciki, rayuwar da muke ciki mutane shine sai aka ce, malamai suka ce, fala tut'ib nafsuka bimaza bisabbil muluki, kada ka wahal da kanka ko ka damu kanka da zagin shugabanni, dan ba laifinsu ba, ko kuka jawo wannan. Misali, mu yanzu za ku ga mutane suna kowa gidan shi zai kai ga anguwan nan ma kusan anguwan nan gida ɗaya ne. Mutum yana jin daɗi, babu abun jin daɗi na rayuwa babu a ciki, kuma gidan shi halak malak ne, kuma kuɗi sai ya ga dama, sai yadda ya ga dama yake wasa da shi, abun da kake so na jin daɗin rayuwar duniya. Kuma babban abun mamaki, mutumin nan zaka gan shi ya iya addini, ya karanta addini, ya karanta alƙur'ani, wataƙila ma za ka ga mahaddacin alƙur'ani sai ya sa yaran shi su haddace alƙur'ani. Za ka ga kowane shekara ya je haji da umara. Za ka ga sadakan nan karab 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 yana yin ta kamar yadda Allah ya faɗa. Zakan nan yake cirewa. Ko ba haka ba ne? Ya ji daɗi a duniya ko bai ji daɗi ba? Mutumin da yana da duniya yana da lahira, ya ji daɗi ko? So, kai kuma talaka kana gidan haya, gidan haya ma ɗaki ɗaya, ɗaki ɗayan nan ma da kai da iyalinka da kominka a cikin ɗaki ɗayan nan. Abinci wata ran zaka ci, wata rana ba za ka ci ba. Wani ma abinci ba ka ma san shi ba ma. Kana ko ka ji sunan shi ma ka ce shi kuma wannan menene? Shi menene wannan abun kuma? Har ma kana tambayan kanka me wannan abu? In an kawo maka ma, gashi abinci ne kana gani.
Amma me zaka, ta yaya zaka ci ma baka sani ba, sai ka tambaya wannan kuma ya ake ci. Amma duk da haka babu tsoron Allah ko kaɗan a zuciyarka. In ka je ranar lahira, a duniya azaba, a lahira azaba. Shi ko wannan mai jin daɗi a duniya jin daɗi, a lahira jin daɗi. In mun yi bambanci, to kai in ka san kana shan wahala a duniya, ka yi gwargwadon ƙarfinka na jin tsoron Allah, idan ka je ranar lahira ka samu kai ma ka ji daɗi. Can ne fa jin daɗi na dawwama, a nan tafiya za mu yi mu bari. Amma kai kana duniya, kana duniya, kana shan wahala, ka je lahira kana shan wahala a takure kake. Kuma ku zauna ku ajiye majalis majalis kuna ta zagin shugabanni, menene laifinsu? Suna da laifi ne? Ba su da wani laifi. Kai ka zauna ka nemi naka, ka ji tsoron Allah, kuma ka gani Allah zai riƙe ka ko ba zai riƙe ka ba. Ka gwada jin tsoron Allah ka gani. Wallahi duk lokacin da kana jin tsoron Allah, kuma zuciyarka tsarkakakkiya ce, wankakkiya ce, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai maka abin da baka taɓa tsammani ba, domin shi ya faɗa. Kuma kullum ka sa astaghfirullah a zuciyarka, domin kai wani laifi baka san kayi shi ba, amma dimo kana astaghfirullah, Ubangiji Allah kuma sai ya ƙara maka arziki. Arzikin lafiya ma fa arziki ne.
Babba ma ko shine babba.
Don haka Ubangiji Allah yana ce, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To don haka shugabanni ba su da laifi, laifinmu ne. Inda yanzu mu tsakaninmu sai ka ga mutum mai ƙaramin hali, mai bashi da ƙarfin hali, kina sai da turare ne kaɗan kaɗan, turare ma dukkan jarinki in an riga ba zai kai 4,000 ko 5,000 ba, amma duk da haka turaren nan ki ƙara mishi wani abu saboda yayi yawa, saboda ki cuci wani. Allah zai barki? Allah ba zai barki ba, dole sai ya kawo miki azzalimin da yafi ƙarfinki. Allah sai ya kawo miki azzalimin da yafi ƙarfinki. To, kina sai da gari, kina sai da gari, kina sai da wannan gari, sai fulawa misali, sai ki ɗauki garin wannan garin alabo sai ki ƙara ashi.
Har garin masara ake.
Garin masara. Ki je za ki ɗauki wani yadi za ki sayar, ki kawo mai arha irin shi sak, sai ki rantse akan shi ne mai tsada. Gashi yana faruwa a gare mu. Ke ki bar wannan duka. Masu mashin wannan mai nafin, za ka yi daidai da shi, wane za ka kai ni nan? Eh, zan kai ki. Nawa za ki bayar? Haka zan bayar. To ba ni siya mai. Ki ga ya siya mai zai je sauke ki a kusa, ya ce ni na tafi. Ya cuce ki ko bai cuce ki ba? Ke kuma in kin sauka sai ki je ki cuci wani. Ni ma ba an cuce ni ba. Haka rayuwar mu take. Haka rayuwar mu take. Tsakanin Allah da Annabi mun yi adalci wa kanmu? Ba mu yi adalci wa kanmu ba. Wannan kuma sai mu zo kuma muna mu ce wai mu zagi shugabanninmu, ko mu tsaya mu zauna mu fa wallahi Allah baya karɓan addu'a na, nayi ta addu'a, nayi ta addu'a, abun ya ki cinyewa, waye mutu waye tashi. To ki tambayi kanki, ki lissafa kanki. Da fatan an gane.
Allah ka sa mu dace.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا وينذرونكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatud dunya. Wa'annan wannan kira ma na lahira ne. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa ranar lahira, ya ku aljanu da mutane, wato dukkanin halittu na Allah daga aljanu da mutane, shin ba a aika muku annabawa sun zo sun sanar da ku ga halin da ga abin da yake faruwa, ga ayoyin Allah, ba su zo muku da hujjoji da dalilai ba, ko ba aika muku ba, kuma ba su zo sun sanar da ku, sun gargaɗe ku da lahira, sun tsorata ku da akwai ranar lahira, akwai lissafi a ita, akwai azaba a cikinta, an yi haka ko ba a yi haka ba? Wannan ranar lahira a yayin da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai tara bayinsa daga mutane da aljanu, sai ya ce musu qalu shahidna ala anfusina, sai su ce mun shaida ga kayukanmu ya Ubangijinmu, haqqan ma wannan annabawa sun zo mana, haqqan annabawa sun zo mana da ayoyi, kuma sun faɗakar da mu, sun sanar da mu, kuma sun gargaɗe mu, kuma sun sanar da mu wannan ranar mu ta yau da muke cikin ta ma, kuma sun gaya mana ga abin da in mun yi za mu samu wannan azaba. To aika annabawa da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yayi, ya san halin bayinsa, kada ya je ya kawai a halicce su kuma a kawo su duniya, kuma ba za su yadda ba, kuma ba za a aika musu annabi ko a saukar musu da takarda ba, to ranar lahira a ce suna da hujja. To amma Ubangiji Allah ya nuna musu duka hanyoyin da za su bi su yadda da shi, su yi mishi biyayya, su yi mishi bauta. Domin duk lokacin da Allah ya aiko da annabi, wannan annabin idan lokacin da ya koma ga Allah, to kafin a aiko wannan annabi, tsakanin wannan lokaci ana ce mishi waqtul fitra. To waqtul fitra wannan lokaci idan mutane duk abin da suka yi Allah ba zai tambaye su ba, dan ba wani annabin da ya zo musu. Da fatan an gane. Amma wannan lokaci na san wasu su ce to yanzu ba wani annabi, a'a, muna zamanin annabi, zamanin annabi ba zai taɓa ƙarewa ba har tashin lahira, domin shine nabiyyu akhiruz zaman. Dan haka Ubangiji Allah yana cewa a suratu Taha, walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. To dan haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala anan yana tambayan su akan ba aika musu annabawa ba, ba saukar musu da takaddu ba, ba a kawo musu mu'jizozi ba, ba a kawo musu dalilai ba. Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatud dunya. To suka ce mun shaida ga kayukanmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mun shaida. To ba makawa, ba mafita, ba makoma sai gaskiya. To daga nan in sun ce za su yi ƙarya, a ina za su yi ƙarya? Ba ta yadda za su yi ƙarya. Rana ta tafi, gaskiya ta kullo, gaskiya a wannan ƙasa an riga an naɗe ta, to babu waiwayawa, babu waigawa, babu ɓuya-ɓuya, sai gaskiya. Tunda kai kana tsaye a gaban Ubangiji ka ba ko kaya a jikinka, akwai sauran wani abu ne? Shi ai. Wa gharratuhum al-hayatu dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya, sai rayuwa ta duniya da ni'imominta da haskenta da dukkan abun shakatawanta da abun sha'awa na cikinta ya zo da Yesu, sai suka mai da kansu kamar bayan rayuwar duniyar nan ba wata rayuwa da za su je mata. Da fatan an gane.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
A nan Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa ba zai taɓa halakar da wata ƙasa ba tare da Ya sanar da mutanenta ba, wato ba tare da ya aika musu annabawa ba, ba tare da ya aika musu, ya saukar musu da takardu da dalilai ya kawo musu ba. خلاص الآية. وعرفنا ده ما يقعدوا ساكت.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin Musulunci ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan muka saurara a yayin da ta gabatar da ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma karo na 17 kenan na ranar 17 ga azumin Ramadana, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da alheri, ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen faɗakar da al'ummar musulmi addinin Musulunci. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.